Watan Alkur'ani, watan tsayuwa, watan azumi, wata na karban addu'o'i, wata da Allah madaukakin sarki yake budget a cikinsa, domin a cikin watan ne ake neman daren Lailatul Qadar. Kuma mun zo lokacin da aka mana isharar mu dage da neman wannan daren na Lailatul Qadar. Allah ya sa mu dace da wannan dare a wannan shekarar. Wanda a cikin daren ne Allah da kansa ya sifanta daren cike da mai cike da albarka. Fiha yufraku kullu amrin hakim amran min indina. Mun shigo cikin goman karshe, don haka hutubar mu tana dauke na da taken sa, wato kara dammara, wato kara kimtawa da zanke damta ake cewa ne ko zanke damce ko haka Hausan yake ko? Aha. Fil ashiril akhira, a goman karshe a wannan wata na wato mai cike da albarka, watan Ramadan. Ya ku yan wa masu girma, ina wa kaina wasu da mu gabaki ɗaya da mu ji tsoron Allah madaukakin sarki, wanda tsoron Allah nan ita ce mafi ni'imar da mafi alkhairin guzuri. Ku yi guzuri da kyawawan ayyuka kafin lokacin yankewar ya zo. Ku yi guzuri kafin wannan lokacin da damar mai tsadan ya gushe. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da kansa ya kiraye mu, ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku ringa yin duba, kowace rai ta ringa duba zuwa ga abin da take gabatarwa ga gobe, ba goben na Asabat ba, a'a, goben na lahira, yinin da kowa zai tsaya a gaban Allah madaukakin sarki ya ba da cikakken bayanin damamakin da Allah ya bashi a nan duniya na rayuwarsa. Haka Allah ya kiraye mu, ya sake maimaitawa, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ashe wato hakikanin Allah madaukakin sarki hakika shine mai ba da labari cikakke game da abin da muke aikatawa. Ya kuma azumi maza da mata, lallai ga watan Ramadan ya ta samma tafiya. Yau mun tashi da azumi na 21, saura mana in mun kai na yau lafiya saura mana 8, sai in ba a ga watan ba za a ci kasa ya koma 30. Amma in dai Allah ya taimake mu mun kai na yau 21, saura mana guda 8. Haka kirgen yake. Adadin kwanakin wata a musulunci 29 ne, sai an neman jaririyar watan ba a gani ba sai a cika sai ya koma 30. Da haka ‘yan uwa masu girma, daman nan da Allah ya ba mu yanzu na kawo wa wannan lokacin mai tsadan gaske, mu dage, mu kimta, mu shirya ma wannan damar, mu aikata abin da ya dace da mu aikata, mu bi koyin da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Don baka sani ba, yawa yawa an fara da su, ba kawo wannan zangon da su ba. Shekaran jiya Talata washe garin Laraba, ita kuma tana cikin lokaci na shayarwa. Kasan mata masu shayarwa sai ka gan kusan rabin daren ma ba bacci suke ba. Karfe 1 ya yi, ta je ta kwankwasa, ta tada shi, ta ga bai mike ba, bai tashi ba. Sai ta ce kilan gajiya ne ya yi mai yawa, stress ya yi yawa, bari ta dan bar shi kuma ta kara mai lokaci kafin sa sake dawowa ta tada shi. Karfe 4 na yi ta sake dawowa, ashe da gawa take mu'amala. Da gawa take mu'amala. Lokacin da ta yi na karfe 4 ta ga abun da gaske ne, Nan da nan sai ta yi shela, ta yi yekuwa a waje, ashe lokacin an zare rai tuni tuni. Da haka ni da kai yanzu da ke da sauran lumfashi, mu dage mu mori wannan lokacin. Yaushe ne naka zai zo, yaushe ne nawa zai zo, da waɗanne alamu ne za a gane, ba wanda yake da masaniya akan wannan. Wa ma tadri nafsun madha taksibu gadan, wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Da haka tunda Allah ya rayar da ni, ya rayar da kai, ya rayar da mu zuwa wannan lokacin, ya kuma ba mu koshin lafiya, mu dage mu aikata abin da ya dace. Allah ya karɓa mana gabaki ɗaya. Da haka ya kuyanwa, ga lokacin nan mai tsadan ya fara tafiya, sauran kwanaki kidayayyu. Dama watan ma gaba ɗaya Allah ya ce kwanaki ne kidayayyu, ayyaman ma'dudat. To balle kuma a ce an yi 20, ana cikin na 21, saura nawa? Ga yanan yadda yinin a wannan watan ke ta tafiya, suna ta bin juna, suna ta bin juna, suna ta bin juna. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku dage, ku kimsa, ku zange damtsi kuke cewa ne ko menene ne? Kun dai gane Hausa nawa ai. Wajen aikata ayyuka na alkhairi kyawawa a cikin waɗannan kwanakin da suka rage, domin dubi yadda lokacin yake ta tafiya, tamurru marra sahab, kamar yadda girgije yake tafiya nan da na shu suna bin juna, kafin ka ce kobo komai ya tafi. Kuwa wannan watan mai alfarma ban kwana da azumi da tsayuwa da kyawawan ayyuka na biyayya da kyautatawa da tilawan Alkur'ani, kuwa wannan watan mai albarka ban kwana da wa Allah madaukakin sarki godiya. Ku hana zukatanku, ku nisantar da zukatanku daga rungumar da aikata ayyuka waɗanda suke na sabo ne, na bin son zuciya ne. Ku riski abin da ya rage a cikin wannan watan na kwanakin nan da ayyukan na ƙwarai. Ku yi rige-rige, ku yi gasa waje cimma ayyukan da zai kara maku martaba da daraja a gaban Allah madaukakin sarki, wajen cimma abun da zai kara maku ɗaukaka a cikin aljanna Firdaus. Dama kuna sane cewa abwabul janna, lalle kofofin da ke kaiwa ga aljanna ga baki ɗayansu an bar su a buɗe a wannan watan. Amma gawa? Ga wanda ya dage ya aikata abin da ya kamata na ayyukan alkhairi. Ku sani cewa ana hukunci ne akan abin da mutum ya kare shi da shi. Shi yasa kullum addu'ar Allah ya sa mu gama lafiya. Ka gama lafiya, ka gama da duniya lafiya, ka wanye da kowa lafiya. Karshen ake dubawa, ba farkon ba. Tun daga yana an zo ƙarshe, da me kai za ka ci kasa wannan watan Ramadana da shi? Da bacci, da wargi, da bacci, da wargi, da shiririta, da buɗe lido, da buga lido, da karta, da kalle-kalle. Shi za a duba, ba farkon ba. Da haka yanzu lokaci ne na dagewa. Ya ku 'yan'uwa masu girma, ga goman ƙarshe muna cikinsa, da ke cike da falaloli, falala daban-daban sanannu, da ke cike da alkhairai, ɗauke da lada manya-manya. Manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance kamar yadda Aisha ta ruwaito, Cewa idan goman ƙarshe kama, manzo sallallahu alaihi wasallam yakan zanke damtsi ne, ya kimta, ya dage, ya gyara rigansa. Kaga idan ka shiga inda kake takawa, ka je inda akwai tabo, kaga da gaske za a yi a lokacin ko kaga komi za ka gyara ne. To haka manzo Allah sallam yake yi idan har goman ƙarshe ya zo, ya ga gaya na an gangara, an gangara, sauran kiris a ce ya kare. To manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta faɗa, haka yake yi, ya dage. Wa ahya lailahu, sai ya rayar da daren goman nan gabaki ɗaya, rayar da dararen yake yi sallallahu alaihi wasallam. Ba shi kadai ba, wa aikaza ahlahu, sannan kuma ya tada iyalansa. Ba shi kadai ba, ya tayar da iyalansa. Shi manzon sallallahu alaihi wasallam da kansa bai huta ba, sannan kuma iyalan su ma bai barin su a baya, su ma su tashi. In goman nan ya zo, ni da kai yaya muke yi? Haka ta sake ruwaitowa kamar yadda Imam Ahmad ya kawo cewa 20 na farko manzon Allah sallam yakan ɗan yi bacci, ya yi sallah, ya yi bacci, ya yi sallah. Amma idan goman ƙarshen ya zo, haka za ka ga manzon Allah sallam dagewa yake yi, dagewa yake yi, ya mike, ba wasa, ba kama hannun yaro a lokacin. Shi yasa ma har tunda wasu sun kakkara mata kafin shigowar Ramadan, ko wasu suna da amare, to amma manzala sallam da amaran da uwar gidan, kowa sai ya koma masallaci ne magabaki ɗaya ya je ya tare, don an zo lokacin dagewa. Baby ba lokacin baby baby ba ne ba yanzu, yanzu lokacin neman lahira ne. Ni da kai yaya muke yi? Yaya kuma muka shirya ma wannan lokacin mai tsada? Ya kunyawa masu girma, idan manzo Allah sallam shi zai yi haka don ya nuna mana wannan falalar na goman ƙarshe, ashe kenan kowane musulmi ya kamata ya dage da gabatar da nau'o'i daban-daban na ayyuka na ibada, daga sallah da tilawan Kur'ani da zikiri da sadaka bayarwa da sadaka ciyarwa da kyautatawa. Haka manzo Allah sallam yakan yi, domin wannan dama ce da ba za a iya ma mutum ba zai dawo ya maimaitu ba. Na wannan shekara in ya tafi ya tafi, an rufe, sai dai kuma a ce sai a jira na sabon shekara kuma. Allah ya karɓi ibadunmu gabaki ɗaya. Ya ku yawa masu girma, manzo Allah sallam yana tayar da iyalansa su tashi a goman ƙarshe su yi sallah, su yi zikiri, domin morar damar na wannan watan da neman daren Lailatul Kadari. Mun sha fada bisa ga karantarwa da kuma sunnar ta manzo Allah sallam, ana neman daren Lailatul Kadari ne a dararen da suke mara a goman ƙarshe, kamar daren jiya na 21 kenan. Kaga daren yau na 22 ne, na gobe na 23. To haka zaka ga hatta masallatan da ake tahajjud sai mutane sun zazzaba. A'a, amma an fi so ka dage na a dararen da suke na mara, amma sauran dararen ma ba ce ka je ka yi bacci ba, ba ce ka je ka yi bacci ba, balle ka ware wannan ka yadda wancan. Allah madaukakin sarki ya datar da mu da daren Lailatul Kadari. Ai idan mutum ya dace da daren Lailatul Kadari ya more. Allah ya sa mu cikin waɗanda za su yi dace da daren Lailatul Kadari a wannan shekarar. Ba bacci ba, ba a bacci ba, ko a mafarki ba, a falke ka yi ta yi. Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki. Lallai samun damamakin na samun garaɓasa kyauta ne da baiwa ne da Allah yake wa bayinsa. Ku yi rige-rige da gaggawa wajen riskar wa'annan damamakin masu tsada.
Ku kuma dage da ƙoƙari wajen cimma falalar wa'annan damamakin da lokutan masu tsada. Ya ku yanwa masu girma, manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya kasance yana yin itikafi a goman ƙarshe, yana itikafi ya koma masallaci ya tare a goman ƙarshe. Mene ake nufi da itikafi? Shine mutum ya lazimci masallaci, ya je ya zauna domin littafarrugi lita'atillahi ta'ala, don ya bayar da lokutansa na wannan lokacin gabaki ɗaya ga ayyuka na ɗa'a ga Allah madaukakin sarki, ayyuka na biyayya ga Allah madaukakin sarki. Itikafi sunna ce, manzo ya yi, sahabbansa sun yi lokacin da manzo yake raye da bayan rasuwarsa. Malamai suka ce lokacin manzala sallam kowa da tantinsa a cikin masallaci, kowa da tantinsa, ba mai gane abin da wani yake yi, ba kuma zuwa ake yi da shalbi 1000 ko 5,000 ko 10,000, kaga mutum ya jibge kaya yana gumi da ya ɗauki shalbi. Ai za mu je mu yi addu'a, kuma ba wanda yake kai shi bacci, yana bacci amma hannun shi yana riƙe da shalbi wai yana ja. Wallahi kariya kake yi, don guda biyu bai haɗuwa lokaci guda. Kaga wani a maimaki ya rungumi tilawan Kur'ani ko wani zikiri da ya dace, ya je ya kama yana kiran suna aljanni, aljanni da ya kamata yana kurkuku shine yake shi kuma ya je ya kama yana ta kira. Wallahi kai dan siyasa in kai da ki ire-iren wayannan malaman kai hasara, kai hasaran kuɗi, kai hasaran basira. Don haka ga duk wanda zai shiga itikafi ko yana cikin itikafi, ya dage ya shagaltu da yawan nafilfili, da yawan zikiri, da yawan tilawan alkur'ani, da yawan addu'o'i. Musamman kasanmu a yanzu na buƙatar addu'o'inmu. Ya Allah, ka kawo mana ƙarshen wa'annan rigingimu da fitintinu da ya haddabe mu a ƙasarmu. Wa'anda suke bayan wa'annan rigingimun da fitintinun da kashe-kashen, ya Allah ka gama mana da su. Ya Allah ka fi mu sanin su, ba mu san su ba. Suna sanye da riga kamar yadda muke sanye da rigunanmu. Ya Allah ka fi mu sanin su. Ya Allah ka yi mana maganin su ta hanyar da ya dace. Ya Allah madaukakin sarki, ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu. Masu morar da ci a ta dalilin wayannan kashe-kashen, ya Allah ka san dalilin da ya sa kake masu talala. Ya Allah ka yi mana maganin su. Ya Allah ka yi mana maganin su kamar yadda ka maganin ashabul fil. Kawai ko ina suke su ji kawai an jefa masu, a gan ana ta ɗauke su ɗaya ɗaya ko ina suke. Albarkacin wannan lokacin da muke cikinsa. Da haka dagewa za a yi da addu'o'i. Kasarmu na buƙata addu'a. Kasarmu yanzu mun shigo lokacin siyasa, lokacin hayaniya, lokacin rigingimu, lokacin kashe-kashe, lokacin tsafe-tsafe da janyo hushin Allah. Ya Allah, kada ka kama mu da abin da wawaye daga cikinmu ke aikatawa. Don mafiya yawar wawaye ne, da mutum yana da wayo da ba zai aikata wani abu ko ya sa a kashe mutum don wani abun da yake nema ba. Akwai wani post da ake aikawa yanzu a 80s, wani kayi tafi don ka sayi Beetle, menene Beetle, Volkswagen ko irin wannan mota na Volkswagen wanda aka ta yaye a lokaci. Na san a kauyenmu da wani mutum ya saye irin wannan Beetle, ya zo bai iya ba sai ya je buge wani katanga. Mutanen gidansa ga baki ɗaya sai suka yi suka tare a wajen sai da aka gama gyara, suna kallo ba abin da za su iya yi. Kaga ya abin da aka yi yayinsa a lokacin kenan. Da mai tafi a lokacin wanda ya kashe ko ya yi sata ya saya wannan, ya san za a yi lokacin da za a yi motoci mara makullai, da bai yi hakan ba, da ya jira sun yanzu. To ga nan motoci ake yi mara makulli yanzu, In ka yi haka da hannunka sai ka ga mota ta buɗe, ko ba haka ba ne? In ka yi haka sai ka ga mota ta tashi. To za a zo a yi lokacin kilan da motar ma da kawai sai dai ka yi kwanciyanka kai kamar jirgin sama, amma in ka yi haka kuma ka kwana a can. Masu itikafi su nisanci ababen da bai shafe su ba na zantuttuka na al'amuran duniya. Kaga mutum yana cikin itikafi amma duk siyasan da ake yi, wane ne ya tsaya, mutane nawa ne suka saya fom, kuma yana cikin masallaci yana itikafi, yana masallaci yana itikafi, amma yana neman bayani, wane ya saya, wane ya saya, wane ya saya. Kai da kake ake so ka saki duniyar da abubuwan da ke cikinta ga baki ɗaya, amma kuma neman kake bayanan wanda ya mutu, wanda ya tashi a cikin siyasa, cikin al'amuran duniya. Babu laifi idan tattaunawar ya kama da iyali, misali a ce magi ya kare ko a ce kaza ya kare, kasan su in dai ba ya kare ba, ba za a ce ya karu ba, ko ba haka ba ne? Sai dai a ce maka ya me ya kare, amma ya karu a'a. Da haka irin wannan ka iya yin bayani, to a nemi safe kaza, ka dan ba su makullin, ka ba su password, amma kama kana gama itikafi kana shiga gida sai ka canza password. In ba haka za ka sha mamaki. Ga wasu, amma ba dukansu ba. Kasan dukansu ajinsu ɗaya, amma wani wanci ta fi kusa ga allo akan wanci, ko ba haka ba ne? Amma duk iyayenmu mata, Allah ya raya mana su, ya yi musu albarka, Allah kuma ya saka musu da alkhairi. Kasan suna ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi. Ya halasta ga mai itikafi ya fita zuwa ga biyan buƙata na tabi'a ko na shari'a. Wajen biyan buƙata ya kewaya ko yin alwala ko wanka da cin abinci da sha, wa'annan duk su inganta, matuƙar ya zama dole sai ya fita daga masallaci don ya yi wa'annan abubuwan. Amma idan har akwai wa'annan ababen, akwai kuma shirye-shiryen da aka yi ma cimma wa'annan ababen a cikin masallaci, bai halasta ya bar masallacin wai zai je wani waje don biyan buƙata. Don kamar mai itikafi a Banex, ya ce zai je Banex Junction ya je sayan abinci, wallahi ka je yawo ne. Tun da za ka shigo ka yi tanadi yaya abincinka zai kasance, yaya abin shanka zai, yaya, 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 ka tabbatar da wa'annan. In ka fita daga nan neman abinci a Banex Junction, ka je yawo, ka je yawo. Da yake masallacin Banex kuma ba ma itikafi, ba mu fara ba tun wancan lokacin har yanzu abun yana nan a jingine. Don an zo da tambayan liman da tambayan sakatare ya batun itikafi, har yanzu abun a jingine ne, ba mu riga mun farfado da shi ba. Ko da za a farfado da shi, insha Allahul karim, sai mu yi matakai, domin abun da muka, wato darussan da muka sha a shekarun baya, kaga mutum ya taso daga Sokoto zai zo masallacin Banex itikafi, ko kaga mutum ya taso daga Maiduguri zai zo National Mosque itikafi. In aka zo kuma ba abun da za a yi da 'yan matan masu neman mazaje wai wajen itikafi na wajen haɗuwa neman miji da mata. Kaga manufar itikafi babu shi, babu shi. Akwai shekaran da 'yan mata da jakuna, ba zan ambaci sunan garin ba, suka zo wai za su zo itikafi. Na ce na ai nan masallacin ba waje ga mata na itikafi. To ire-iren waɗannan dole ne, dole ne mu tawatar mu fada, bai dace ba. In za ka yi itikafi, yi a masallacin unguwanku, yi a masallacin unguwanku, masallacin juma'a da ke kusa da ku, ka yi a wajen. Da haka yan uwa, Allah madaukakin sarki ya karɓa mana ibadunmu. Mun zo goman ƙarshe, goman mafiya falala da wato dararensa mafiya falala, goman da a cikinsa ne aka sauka da Alkur'ani mai girma. Zuwa masallatai yin sallah, mu iya zuwa. Idan mutum yana ganin cewa yi a gida zai ji kasala, sai ka shiga masallaci, ka je ka yi a masallaci a hadu.
Amma ka kyautata niyya, ka kyautata niyya, ka yi dan Allah. Ba wai a wayi gari kuma kowa ya zo ya ce, "Ka yi lokacin da liman wani ya fara, ai sai na ji baccin nawa ga baki ɗaya ya tafi. Amma lokacin da liman wani ne ke yi, sai na ji sai bacci ma nake yi." To kaga ire-iren wa'annan ba su dacewa. In har akan hakan ne, to sai a hana. Kowa ya kyautata niyyarsa, kowa kuma ya yi dan Allah. Kowa ya kyautata niyya kuma ya yi dan Allah. Allah ya karba mana ibadunmu. Ubangiji subhanahu wataala, matsalolin da muke fuskanta a wannan kasar tamu, ya Allah ka kawo mana karshen su. Ya Allah ka kawo mana karshen su. Ya Allah ka kawo mana karshen su. Mun zo lokacin siyasa. Ya Allah madaukakin sarki, ka zaban mana shugabanni nagari masu jin tsoronka. Ya Allah, ka zaban mana shugabannin masu jin tsoronka. Wayanda suke mugaye ne da munanan manufa, ya Allah, kada ka sa masu je kusa da kujerun da ma za su nema. Ya Allah, kada ka sa su je kusa da kujerun da za su nema. Da haka dole ne kuma mu dage da addu'o'i a wannan lokacin. Da zama lafiya ne ake yi yayin ibada. In ba zama lafiya, ba ibada. Da haka mu dage, Allah kuma ya taimake mu, ya wuce mana gaba. Hada wa sallu wa sallimu ala al-habibi al-Mustafa, faqad amarakum Allah bidhalika, faqala jalla sha'nuhu: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.